Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 36. Wuraren magariba ya yi knocking a gaban ƙofarta, tashi ta yi ta fito, tana saye da hijabinta saboda daga nan daga kan darduma ta tashi ta buɗe ƙofar. Fuskar ta ya kalla ce, "Get ready, let's go out." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali ta koma ciki, shi kuma ya fita ya kori guard ɗin gaban ɗakin nashi, sannan ya zo da motar shi har gaban flat ɗin shi yanda ana fitowa za a shiga ciki, sannan ya shigo ɗakin ya ji muryar Ayoka a ɗakin ta. Kawai sai ya bai bi ta kansu ba ya wuce nashi ɗakin don ya shirya. Tirikwata ya sa na common flag ash color mai bala'in kyau, sannan kuma ya saka wani short socks, ya saka sneakers masu bala'in kyau fari, sannan ya sa farin t-shirt na Valentino mai V-neck, ya ɗau wani kuma Lamborghini kaki ɗin shi, sannan kuma ya yi wankan turare a kan shi ya fito. Daidai Ayoka da ta ci gayu ta fito riƙe da hannun Zara da tema light makeup da kayan makeup ɗinta da ke cikin handbag. Sannan ta saka wani white short gown ɗin da ke kuma cikin ɗayan kayan da mai gadi ya siyo mata. Ta zubo mata da kitsonta da kullum suke ƙara tattarewa a bakin suka coil. Bakinta ta saka mata wani lip gloss fari da ya fito da pink lips ɗinta sosai, suna shining ka gansu kamar ka sha. Ta ja wata eyeliner a saman idon nata, wallahi ta yi kamar irin Barbie ɗin nan. Duk ta wani iri tana kana ganin ta ka san bata saba make up ba. Farin gown ɗin ya mata kyau sosai, ya haska ta kamar ɗan wani. Duk kallon nan ya mata cikin 'yan seconds ne ya ɗauke kansa. Da sauri Ayoka ta bata da bata lura da komai ba ta ce, "Baby, how did you see her? Ta yi kyau ko? Ne mata kwalliya, amma gaskiya sai mun sai mata takalmi a hanya. Wannan kitan kaɗai take da shi ne? See fine girl, please look at her hair, baby." Dan juyowa ya kalle ta, fuskar shi babu alamun wasa, ya ce, "Where is your craft?" Kafin ta bada amsa Ayoka ta ce, "Wani irin kuma craft? Yarinya ta yi kyau zaka wani saka ta ɓoye kanta? Wuce kin ji, mu tafi." Kasa tafiya ta yi ta tsaya, haka yasa Ayoka ta ce, "Oh, magana shi kike ji ba nawa ba ko? To wuce ki ɗauko craft ɗin, ni dai na tafi mota." Ta wuce ta sauka abinta, ita kuma a hankali ta juya ta buɗe ƙofa ta shiga ɗakin. Kallon ƙofar yayi sai da ya ga Ayoka ta buɗe ƙofar falo ta fita, sannan ya wuce a hankali ya buɗe ƙofar ɗakin nata ya shiga. Lokacin daidai tana ƙoƙarin yafa baƙin crab ɗinta ya shigo, hakan ya sa ta ɗaga kai ta kalle shi. A hankali ya ƙaraso gabanta, bata san me yasa ba haka nan ta ji gabanta na faɗuwa sosai. Hannun shi ya sa aljihu ya ciro handkerchief da ke ƙamshi sosai, sannan ya kama haɓarta. A hankali ya ɗora handkerchief ɗin kan lips ɗinta, hakan ya sa ta lumshe idanunta. Ya share lip gloss ɗin tas, daidai da ɗigo ma bai bari ba, sannan ya cire handkerchief ɗin daga kan bakinta ya juya ce, "Let's go." Ya wuce ya fita. Buɗe idanunta ta ta kalli madubi, ya share shi tas. Gyara gyalenta ta yi, ita bata ma san ta fitan ma wallahi. Sannan kuma ta wuce ta fito. A bakin ƙofar falo ta gan shi a tsaye kamar ita ɗin yake jira. Tana zuwa ya kama hannunta ya sa ta a bayan mota ya rufe, sannan ya ja mota suka fice. Ita dai sai kallon hanya take, taga sun shiga wani guri da aka rubuta Miami Beach Lagos, sannan ta ga kuma sun shiga ciki, duk da dai dare ne but wajen haske sosai. Parking suka ya kashe motar ya fito, haka yasa Ayoka ta murmushi ta gyara zama tana jira shi ya zagayo buɗe mata ƙofar baya. Buɗe mata ƙofa baya ta ga yayi ya buɗe ƙofar don ya san ba lalle ta iya buɗe ƙofar Lamborghini ba. A hankali ta sauko tana kalle-kalle wajen ba tare da ta ma kalli fuskar shi. Hakan nan ya sa a hankali while staring at air ya ce mata, "You want to see the beach?" Dan juyowa ta ta kalle shi, sai kuma a hankali ta gyaɗa mai kai. Murmushi ya sakin mata kamar yana magana da ƙaramin yarinya ya ce, "Okay, let's go." Shi har ga Allah ma ya ma manta da wata Ayoka. Kai, ikon Allah. Ya manta da wata Ayoka ya zo ya wuce. Ayoka da ta buɗe ƙofa ta fito ta ce, "Ba za ka jira ni ba, baby?" Juyowa ya tsaya ya ce, "Let's go." Shiga wajen suka yi, ya biya kuɗi ya kama musu ɓangare ɗaya na beach ɗin gabaki ɗaya da hut. Ok, ya kama gabaki ɗaya Da hotuna da komi, sannan ya musu order crab croaker da menene, to ban san sunan ba ma, da palm fruit. Ya biya kuɗin komai za su wuce. Ayoka ta ce, "With shisha please, but I want ice flavor." Da sauri suka ce, "Yes ma." Kallon ta Tobi yayi, ta balla mashi harara ta ɗauke kai ta wuce. Shi kuma ya kalli Zara da ke tsaye kusa da shi ya ce mata, "Let's go." Fitowa suka yi ta ga an kai su wani waje da babu mutane, ga gadajen hutawa, ga wuta ko ina, sannan kuma ga beach, duk da dai dare ne, but she could see everything. Daidai daidai sun kai wajen kuma suna tafiya ruwa ya zo da gudu. Bata san lokacin da ta shige bayan shi ba tare da ta riƙe mashi hannu gam da ba don bilhaƙi tsoro da okay bilhaƙi tsoro take ji. She has never seen something like this. Cak ya tsaya, ya kasa ma tafiya saboda yanda ta riƙe shi ɗan har ruwan ya koma back. Sannan kuma a hankali ta sake shi ta wuce ta bi Ayoka da sauri har ta ma zauna akan gadon, ta ajiye handbag ɗinta akan table ɗin in between the bed ɗin. Ta sami waje ita ma ta zauna tana ganin yadda ruwan ke zuwa har ƙarƙashin gadon da suke, kamar zai gudu da gadon sai kuma ya tafi. Zama Tobi ya yi kamar an ce ya kai hannun shi kan aljihun shi, ya ji wayan shi baya tare da shi. Haka ya sa ya ja tsaki ya tashi da sauri. Ayoka ta ce, "Baby, where are you going again? We just got here." Ba tare da ya juyo ba ya kalle ta ba ya ce, "I left my phone in the car." Ya wuce ya tafi. Daidai lokacin kuma waiter ɗin ya kawo shisha a ɗanɗan bottle ɗin shisha ɗin. Be pipe menene cike da kuma girmamawa ya gaida Ayoka, sannan ya ajiye a tebul ɗin tsakiya, sannan ya wuce ya fita yana kuma sanar mata da sauran abubuwan will be ready in a bit. A hankali ta juyo pipe ɗin ta kuma zuƙo shisha ɗin, tana busa ta hanci tana kuma murmushi ta ce, "Wow, this flavor is very sweet." Kallo ɗaya Fatima ta yi mata ta ɗauke kai, ganin tabar roba take sha, sunan da ta sanya ma abin kenan. Kallonta Ayoka ta ce, "Hi, want some?" Girgiza mata kai kawai Fatima ta yi a hankali ganin tana miƙo mata pipe ɗin irin ta sha ita ma ɗin nan. Ɗan hararanta ta yi ta ce, "Come on, karɓa mana. Mate ɗinki ta Lagos a nan Lagos na shan shisha. So nake yi ki waye, kin ji ko?" A hankali ta girgiza mata kai ta ce, "I don't know how to take this." Wani mugun kallo Ayoka ta yi mata ta ce, "Ke kin san ni? Kin san ni ko wace ce kuwa da kike min gardama? I said you should take this pipe and have a taste." Kallon da take mata ne yasa a hankali har hannunta ma da har rawa yake yi za ta amshi pipe ɗin. Daidai ta saka mata pipe ɗin a hannu, daidai suka ji hannun da ya tarwatsar da duka hannayen nasu biyu, pipe ɗin kuma ya faɗa a ƙasa. Sannan ya kalli Fatima tare da bata kuɗin da ke hannunta, yana nuna mata ɗayan ɓangaren da akwai mutane sosai, ce, "Go and get anything you want and come back." Karɓar kuɗin ta yi ta tashi da sauri ta bar wajen ta wuce ɗayan ɓangaren don su Tobi ya karɓar musu ɓangaren da ɗaya ne. Wani irin kallo Tobi ya mata ya ce, "Ayoka, are you mad? What are you trying to teach that girl?" Tashi Ayoka ta cikin fushi ta ce, "What? Me na yi? Kafin mu kai ta muna like 16 or so muka kuma fara shan shisha. Giya na bata ne ko taba ne? Why are you so protective over this girl that you barely know her, Tobi? Why? Duk da dai na rufa maka asiri na kuma karɓe ta. All I was doing was trying to make her feel among saboda ban son yadda take shiru shiru ɗin nan. What is with you, boyfriend? Are you loving the girl ne?" Wani irin ew look ya mata. Hakan ya sanya ta ce, "Better, better, don wannan ko santa kake yi, child abuse za ka yi. Yarinyar that is still very young. Banda ma haka, your parent will never allow you to marry outside Yoruba. I'm your wife." Bai ƙara kula ta ba, ba kuma ba wai an tafi ta fi shi iya faɗa ba ne ba, kawai dai don bai son ya bata mata rai ne to ta tona mashi asiri, amma kuma ran shi ya yi mugun ɓaci. A hankali take tafiya tana kama ɗan short gown ɗin jikinta da ke nan iya gwiwanta. Kana ganin ta ka san ta kowace ba wacce ta saba saka kayan nan ba ne. She even looks different daga mutanen da ke bakin beach ɗin. Wasu na rawa, wasu na cin nama, wasu na shan shisha, kowa Harkar gaban shi. The place so busy. Wani waje da ta hango tana ana ice cream ta yi, tana kuma kallon kuɗin hannunta da ta ga da yawa. Wajen looks like a restaurant. Ta ƙarasa tana tafiya, wasu gayu na kallonta. Ta hau kan step ɗin da zai sa ta shiga wajen ta sayi ice cream ɗin. Ga wajen cike da kuma tables da kujeru da few people ke zaune. Layi ta bi ita ce ta huɗu a waɗanda za su sai ice cream ɗin. Haka ya sa ta shiga kalle-kalle. Zaune yake kan kujera, ga wani medical textbook da ke gaban shi kan table. Ya dukar da kanshi, idanun shi sanye da glass, yana karatu. Yana sanye da tirikwata shi ma da riga. Haka nan ya ji gaban shi ne ya faɗi. Haka ya sa ya ɗan limshe ido, sai kuma ya ji wuyan shi ya sage da kuma karatun. Haka ya sa a hankali ya ɗago kanshi tare da limshe su. Yana ɗan juyowa kan saboda ya dawo daidai ya dawo. Shi kanshi ya gaji da karatun nan. Ya ƙosa gobe ya rubuta last paper ɗin shi and he be done with this tiring exam. Kamar an ce ya kalli gaban shi. Fuskar da har yau ya kasa mantawa ya gani. Fuskar da kullum sai ya ga murmushinta cikin bacci. Ya ga dimple ɗinta sun lotsa. Haka ya sa ya tashi tsaye da sauri daidai lokacin mai bada ice cream ɗin ta ce, "Young girl, you want to buy ice cream or watch movie?" Ganin ba ma ta san na gabanta ya siya har ma ya wuce ba. Ita tana kallon TV wajen da ta ga ana fim ɗin faɗa. A hankali ta saki murmushi, sannan ta miƙa duka kuɗin ta da Tobi ya bata. Matan ta kalli kuɗin, sai kuma ta kalle ta, ta zara 2K a 10K ɗin. Ta ce, "Ice cream ɗin is just 2K." Ta bata 8K ɗin ta back, sannan da nan ta zuba mata ice cream ɗin tare da bata a coin ɗin. Karɓa ce tana murmushi tana kallon ice cream ɗin, sannan ta wuce ta fita. A hankali ta fara tafiya za ta koma inda suke, kawai ta ji an fisge hannunta. A firgice ta juyo, ido da ido ta da Dr. Imam. Glasses ɗin idanun nashi kaɗai ya sa ta gane shi. Bai mata magana ba, kawai ya ja hannunta har zuwa bayan wani shago da babu mutane, sannan ya ajiye ta yana kallon ta from head to toe. A hankali ce, "Fatima Zara." Kasa magana ta ta sauke kanta ƙasa. He was still in shock, kamar ba zai ƙara magana ba. Ya ce, "I have been writing exam a nan Lagos tun last month. Wani zubin a week one paper nake, wani zubin two. I have been up and on Kano and Lagos." "Fatima," ya sake kiranta a hankali, sannan ya ce, "Are you the one?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, a lokacin kanta na ƙasa. Murya can ƙasa ya ce, "Kin san wata nawa kenan ina neman ki a Kano, ina neman gidanku, har na zo ana gobe zan zo na gano gidan naku ta hanyar using address ɗinki da mahaifinki ya rubuta a folder ki na je gidanku." Bai sai kuma ya kasa magana daidai nan. Ta ɗago kanta ta kalle shi a hankali ta ce, "Ba ni aron wayarka don Allah." Wayar shi da ke cikin aljihu ya buɗe ya bata, ya ce, "Wa za ki kira? Wa za ki kira?" Ta ce, "Baba." Ba ta yayi. Hannunta har rawa yake ta karɓa. Ta saka nambar baba, sannan ta matsa daga kusa da shi. Ta yi dialing nambar. Wayan na gab da katsewa baban ya amsa. "Assalamu alaikum," ya yi maganar da murya nan nashi mai daɗi. Shiru ta, gabanta na faɗuwa sosai, tana addu'a hoping ta ji abu daban daga wajen baban nata. Sallama baban ya sake yi, sannan ya ce, "Hello, hello, ba na ji." Murya can ƙasa ta ce, "Baba." Ta ɗan yi shiru, sannan ta ce, "Baba, ni ce Fatima. Fatima ce." Wani dogon tsaki baban yayi ya ce, "Kar ki ƙara kira na baba. Ranar nan ba na gaya miki ba kar ki sake kira na ba? Ni ba babanki ba ne. Ni ba ubanki ba ne, ni ba kuma babanki ba ne." Da saurin muryarta na rawa sosai ta ce, "Baba, don Allah ka daina faɗin haka. Kai ne babana, kai kaɗai na sani a matsayin baba." Wani ɗan dariya ta ji baban yayi cikin na rashin mutuncin nan kamar ba babanta da ta sani ba. Ya ce, "Ke, ki kiyaye ni fa, kina hauka ne kawai wai ko kina da aljanu ne? Ki je can ki nemo ubanki. Haka shekaran jiya fa wannan likitan asibitin ya zo gida wajena, wai ya zo neman ki, ya zo neman aurenki. Na ce mai ni ban ma san wace duniya kike ba. An ban da ma haka, yadda nake da shi mace a duniya ita ce yar da nake da ita a duniya ita ce Abida. Ita ko yaye ta ma ba a yi ba, balle kuma na bashi ita ɗin. Ya je can ya nemo ubanki ba da zai bashi aurenki, ba ni ba. Ni ba babanki ba ne."
Taimakon ki ne kuma tunda na samu yanzu na rabu da ke a rayuwa ta man kyau. Ina zaune lafiya da iyalina. Ga arziki Allah ya buɗe, don haka ki kama kanki. Kuma kika ƙara kirana ko kuma kika ƙara kirana ko kika kuma ƙara gaya ma mutane ni ne babanki, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba ma wannan kaɗai ba, Allah ya tsine miki albarka kika ƙara kirana da mahaifinki. Ni ba mahaifinki ba ne ba, ban ma san ki ba wallahi. Kika ƙara kirana mahaifinki, Allah ya tsine miki albarka, ki bi duniya Fatima, na gaya miki. Ya kashe wayan yana bambami sosai. Juyowa ta yi ta ga Dr. Imam ɗin tsaye a bayanta ya runguma hannunsa, ɗan murmushi ta yi. Ta danne zuciyarta tare da miƙa mai wayan. A hankali ta ce, "Thank you." Karɓa da gudu ta arce, hawaye na zubar mata daga idanun. Hango Tobi ta yi da Ayoka suna a tsaye a wani guri kamar ita suke nema don sai wage-wage suke yi. Tana zuwa ta kama hannun Tobi da sauri ta juya, ya juya ya kalle ta. Fashewa da kuka ta hakan ya sa a ruɗe ya kama fuskarta yana binta da kallo ya ce, "Menene? What happened?" Girgiza mai kai ta yi ta ce, "I'm sick, let's go home." Yanda ta yi magana ya sa bai musa ba ya ce, "Okay." Dama key motar suna hannun shi, suka wuce, Ayoka na bin su a baya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki.